Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. 'Yar bautar ƙasa, kashi na 6. Suna kaiwa ofis ɗin kowa ya yo ca a kansu, masu duka na yi, masu tsine musu na yi. Kamin wani lokaci halittar Salma gaba ɗaya ta sauya, da ƙyar aka samu aka shiga da ita gurin shugaban gurin. Duk tambayoyin da ake mata ta kasa amsawa, sai kuka take, har abin shokin sai da aka sa mata, amma sai dai ihu da ta dinga yi ta gaza amsawa. Ganin hakan ne yasa aka fara binta da lalima ta ba da shaidar ba ruwan direba ɗaya ɗauko ta, wanda shi tuni ya jima da sumewa saboda dukan da ya ci. Asibiti aka wuce da shi, ita kuma ba tare da ɓata lokaci ba aka gayyato 'yan jarida suka fara ɗaukar ta hoto gami da rubuta laifin da ta yi. Duk wanda ya ga hoton ma ba zai gane ta ba don fuskar ta kumbura gaba ɗaya. Kamin wani lokaci tuni an antaya ta a social media da gidajen TV da rediyo da jaridu. Kowa sai la'antar ta yake, amma har lokacin ta ƙi faɗin komai game da ita. Kotu aka tura ta, a nan ma ba magana sai dai kuka, don haka alƙali ya ba da umarnin a kai ta gidan maza ajiya har zuwa sanda ta shirya ba wa kotu amsoshin da ke buƙata. Haka aka sa Salma cikin mota aka kai ta gidan yari da ke Kuje, daure cikin sarƙa. Tun Salma na iya yin kuka har ta koma ta gaza yin kuka, sai lokacin take da na sanin bijirewa iyayenta da mahaifiyarta Fifi da aminiyarta Fifi. Ta tubarwa Allah game da halin da ta sa kanta a ciki, da na sani ta yi ba adadi. Ba komai ya sa Salma ta ƙi magana ba sai kunyar da take ji ta ce ta satowa ta yi, wanda ta san ko da faɗa aka sa irin ta a Najeriya ba yadda za ta yi ba, saboda kullum a Najeriya mai kuɗi shine mai gaskiya. A ɓangaren Alhaji kuwa, tun da ya farka ya ga ba Salma ba jakar kayan shi, ya san ita ce ta ɗauke. Ranshi ya ɓaci sosai, don dama da ƙyar yaron shi ya gudu da kayan da aka kamo shi, shine ita kuma za ta sace, lallai sai ya koya mata hankali. TV ya kunna yana kallon NTA. Abin da ya gani ba ƙaramin kiɗima shi ya yi ba. Salma ya gani ana nuna ta a matsayin 'yar satar miyagun ƙwayoyi. Tabbas ya san in ya bari bai ɗauki mataki ba, tsaf asirinsa zai iya tonuwa. Don haka da sauri ya kira malaminsa ya shaida mishi komai, kuma ya bashi umarnin a rufe bakin Salma kar ta kuskura ta kama sunan shi. Ai ko malamin bai yi ƙasa a gwiwa ba ya rufe bakin Salma, inda ya kai laya ya sa a cikin kabari da nufin in dai na kabarin zai tashi ya ba da amsa, to ita ma za ta amsa tambayar da aka yi mata a kotu. Fifi kuwa ganin har Monday ta yi ba Salma ba alamar ta yasa ta fara damuwa. Ta kira lambar ta duka a kashe, sun ƙi tafiya. Har tsawon sati guda bata ganta ba, haka ne yasa ta kai report gurin hukumar su. Nan da nan aka bazu zuwa tashar mota don a ji ko dai sun yi hatsari ne. Ko da aka je tasha an shaida musu motar bata yi hatsari ba, amma an faɗa musu akwai motar Kebbi da ta taso daga Abuja ranar Lahadi da yamma da ta yi hatsari ta kama da wuta, kuma da ke cikin motar ya ƙone. Jin hakan ya sa Fifi rushewa da kuka saboda Salma ta shaida mata kwana 2 za ta yi a Abuja, da yake ran Friday ta tafi da yamma. Da ƙyar da aka rarrashi Fifi ta yi shiru. Can Abuja aka tafi ofis ɗin 'yan union, inda aka buƙaci da su ba da list na fasinjan da ke cikin motar da ta yi hatsari. Ko da aka duba, wani ikon Allah sun sami da akwai mai sunan Salma a ciki, duk da bata san lambar waye ba. Hakan ne yasa kowa ya amince Salma na cikin motar da ta yi hatsari kuma ta ƙone ƙurmus. Fifi ta suma ya fi sau uku, don daga ƙarshe dole sai da aka danganta ta da asibiti. Shi ko Doctor rashin zuwan Salma gurin aiki bai dame shi ba, don ya san tana can yawon barikinta. Hukumar NYSC ce ta rubuta report game da mutuwar Salma ta tura asibitin da ke Sabi. Sanda takardar ta iso ofis ɗin Doctor ba ƙaramin razana ya yi ba, wato ashe ganin da ya yi mata na ƙarshe ne, tunda an ce a hanyar dawowarta ne ta yi hatsari. Mutuwar Salma ta shigi Doctor ba kaɗan ba, musamman in ya tuno mugayen halayenta wanda ta dawo daga aikatawa ta mutu. Tausayinta na kama shi, addu'ar samun rahama ya yi mata. Daga haka aka shirya jami'ai tare da Fifi da kayan Salma aka nufi gidan iyayen Salma. Ko da suka sanar da Su mutuwar 'yar tasu ba ƙaramin gigita suka yi ba, sun yi kuka kamar ba gobe. Sahabi ya ce cikin kuka, "Ita aka tura Kebbi, me ya kai ta Abuja kuma?" Da sauri Fifi ta bashi amsa da cewa an tura ta wani ne a garin, shine tsautsayi ya rutsa da ita. Nan da aka ta 'yan koke-koke game da mutuwar Salma. Dangi na kusa da na nesa duk sun zo ta'aziyya. Kayan Salma ko akwati biyar haka aka shigar da su ɗakin mahaifiyarta. Haka iyayenta suka ci gaba da kuka rashin har suka dawo suka fawwala Allah. Ko da wasa mahaifiyar Salma ko wani nata ba su taɓa sha'awar buɗe kayan nata ba. Don haka daga ƙarshe ma ɗakin da suke ajiye tarkace aka kai kayan da aka zuba Abuja. ABU Zaria ma ta tura wakilta yin ta'aziyyar mutuwar ɗalibar tasu har da kuɗi da suka ba da sadaka. Fifi ta koma gurin sabis ɗinta, amma kullum ji take kamar za ta ga Salma. Ta kasa sabawa da rashinta. Salma ko tana can gidan yari ana gana mata azaba saboda ta ƙi faɗin ko da sunanta ne bare a san daga inda take. Mu je zuwa. Salma ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode ma Allah, ta yi dana sanin mara iyaka na halin da ta jefa kanta. Ta yi Allah wadai da duk wani mai kwaɗayin da buri irin nata wanda ƙarshe ga inda ya jefa ta. Ba abin da ke ƙara sa zuciyar Salma zafi kamar in tunawa da ta yi yanzu ta tashi daga 'yar bautar ƙasa ta koma 'yar bautar gidan kaso. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya sannu a hankali, kowa ya mance da wata Salma ya rungumi rayuwar shi. Salma yanzu an mance da ita ma a gidan yari don alƙali bai ƙara buƙatar a kawo ta ba. Hakan ne ya janyo zamanta a gidan yari ya kankama, don tuni tana sa ran za ta fita har ta cire ta maida rayuwarta ga bautar Ubangiji da neman yafiyarsa bisa laifin da ta aikata. Yau su Fifi suka gama sabis ɗinsu cike da nasarori. Lokacin da suka kamo hanyar zuwa Kaduna, in banda kuka ba abin da Fifi take saboda tunawa da ta yi da ranar da za su zo ga gugunta ga na Salma, amma yau ba Salma a kusa da ita. Haka suka isa Kaduna cike da nasarori da murnar kammala bautar ƙasa lafiya. Bayan shekara ɗaya da rabi, duk wani mahaluki da ya san Salma ya jima da mancewa da ita. Tuni Fifi ta yi aure har tana da ciki ma tsoho, kuma tana aiki a wani kamfani da ke yin atamfa. Dr. Najib an daɗe da yi masa transfer daga Kebbi zuwa Abuja International Hospital da ke Abuja a matsayin babban likita. Najeriya an yi zaɓe inda aka samu sauyin gwamnati, wacce sabuwar gwamnati mai adalci ce, don abu na farko da ta fara yi shine kama ɓarayin gwamnati tana kaiwa prison, tana kuma fito da masu gaskiya daga prison ɗin. Ana haka ne tawaga da ke bincike gidan yarin suka Kuje ta iso shigen da su Salma suke zaune. Da yake da 'yan jarida suke tafe, shi yasa akwai ma'aikatan gidan TV. Ɗaukar su suka fara yi ana musu tambayoyi. Ko da aka zo kan Salma, kuka kawai take, ana mata tambayoyi amma ta gaza cewa komi sai kuka. Cikin hukumar Ubangiji ana tambayar ta ya sunanta, ta ce Salma Hadi. Daga ina kike, me kika yi aka kawo ki nan? Wani ɗan jarida ya wurga mata tambaya. Ta kasa bada amsa sai kuka take. Hakan ne ya sa suka juyar da tambayar ga jami'in da ke kula da su, inda ya ba su amsar da cewa ita wannan da kuke gani babbar 'yar safarar miyagun ƙwayoyi. Shekarun baya ne aka kama ta da hudar bis daga Abuja tana so ta shige da ita jihar Nasarawa, kuma in banda yau tunda aka kawo ta bata taɓa faɗin sunanta ba sai dai ta yi ta kuka. Ba irin azabar da ba a gana mata ba amma ta ƙi iya cewa komi. Nan dai 'yan jarida suka ci gaba da ɗaukar rahoton su har suka gama suka fice. Dr. Najib ne zaune a gaban TV yana kallon news daga tashar NTA da zai kashe amma ya karanto su ne suka ɗauki hankalin shi, inda ya ci gaba da kallon TV. A yau ne jami'in da gwamnati ta naɗa domin binciken gidajen yari da ke faɗin ƙasar nan suka isa gidan yarin da ke Kuje, inda suka yi gagarumar nasarar tattaunawa da babbar 'yar safarar miyagun ƙwayoyin nan wacce aka kama shekaru 2 da suka wuce, wacce ta ƙi faɗin sunanta da kuma adireshinta. Ga rahoton da wakilinmu ya ɗauka mana. Ƙara gyara zama Doctor yayi yana kallon TV. Gidan yarin aka hasko tare da masu binciken da kuma 'Yan gidan yaron na musu tambayoyi har aka zo kan Salma. Ido doctor ya ƙura mata, yana so ya gano inda ya taɓa ganin zoben da ke hannunta na azurfa, don tabbas ya san ya taɓa ganin shi, amma ya manta ko a ina ya gan shi. Hankalin shi ne ya ƙara tafiya gurin sunan da ya ji an ambata, Salma Hari.